Barka da zuwa tashar tsakar gida.
A ƙarshe malamin da ya walilin babu ƙarya ya ƙaryata kansa. Jarumi Bana ya ƙalubalanci Mansura. Mece ce manufar Sadiya Haruna? A yanzu dai wanda bai yadda ba ma ya gamsu cewa Sadiya Haruna amfani take da masu sanyi mata wa'azi ko tofa albarkacin baki a yanda take rayuwarta wajen tallata hajarta. Wanda yawan magana a kanta shi ke kawo cunkoson mutane shafinta, wanda kuma a nan take kasuwancinta. Wannan dalilin yasa da zarar ta ji an rage cece kuce a kanta, sai ta yi wani abu da zai sa a yi ta maganarta. Masu zagi na yi, masu fatan shari'a na yi, masu wa'azi na yi. Su kuma masu son ganin kwakwaf su garzaya shafinta don ganin abin da ta yi, inda a nan za su ci karo da tallace-tallacenta. Ba laifi ba ne don ta yi duk wata dabara wajen ganin ta inganta kasuwancinta ko tallata hajarta, amma kuma wasa da igiyoyin aure, kalaman batsa gami da kusantar zina wajen taɓa mazan da ba muharramanta ba, su ne babban laifin da dole a ci gaba da tsoratar da ita Allah a kansu kafin fushinsa ya tabbata a gare ta. Sanin kowa ne yadda da aurenta ta shiga 'yan duniya ta zo bikin tsohon mijinta suka dinga cuɗanya, har ma da masu zargin an gansu suna fita tare. Yanzu kuma ga wata ziyara da ta kai wa tsohon saurayinta ko aboki ne za mu ce, inda da haɗuwarsa da Cizo Germany ta rungume shi, lamarin da ake ta yaɗawa ana maganganu kamar da yadda take so.
Jama'a, gani nan a garin Zaria yau 20 ga watan 6 2025. Hey. Zan haɗu da abokina, Amini na Cizo One Germany. For good 8 years ni da shi muna friendship. This is the first time. So ga muna Zaria amma ana ta ruwa. Kun gani? Tun daga Kano na tuka mota. Eh eh, ga Isa namu, ga Isa abokin shi, ga Isa fresh. Ina yake? Ayaya, ayaya, ayaya.
Wala baki kaɗai ne mata wai?
Ni kaɗai na ji abuna. Wallahi, bari in fita in yi hugging ɗin daddy na. Riƙe min kyamara, Isa.
Shekara nawa? Shekara 8. An buga da mu an bar mu, an buga da mu an bar mu. Kuma duba yau ga Sadiya Haruna, ga Cizo One Germany ɗan bar. Yanzu wata ce.
Ruwa ake buga.
Ga muna a Zaria muna chilling auren Cizo One Germany. Eh mana.
Yes, insha Allah.
Ko ba ki yadda ba ne ba?
Ba dole su yadda ba tun da sun gani. Ka sani ba kowane biki nake zuwa ba.
A to da mun ko Zaki je.
Wallahi. Ina.
Halima fine baby, ga special yarinya. Halima ya aka soma, Halima ya aka kare.
Ni ga aminan daddy na.
Eh, ga ki ga Ado Hamisu.
Ado.
Babban yaron Cizo One Germany.
Mutumin kirki wallahi. Wallahi tun muka haɗu ni ban ji maganar shi ba.
Ustaz ne ai.
Baya magana.
Yake mai larabci, assalamu alaikum ya ustaz. Qulu anta ashara maka Madina.
Ga kuma babana.
Qulu anta ashara maka Madina, kuli kuli haramun ya aki.
Wanda ya koya min rashin ji.
A muka dai koya wa juna.
A wallahi na ka faɗa Gaskiya.
Kusan me? Sadiya ita ta lalata ni. Sadiya ita ta iskanta ni. Sadiya ita ta wulaƙanta ni. Sadiya ita ta kumbura ni. Sadiya ita.
Eh, goma kai kamar sharrin a gabana akan wanda zai mun a bayan ido na na ji.
Eh, kuna ji ko? Wallahi kun san me? Barin magana da gaske.
Okay.
Wallahi kun ga Sadiya ko? Wallahi Sadiya mutum ne kirki ce. Duk wanda ya san Sadiya bayan ni ne. Duk wanda zai san Sadiya bayan ni ne.
Wallahi.
So akwai wanda zaka sana hulɗa da Sadiya. Kun gane? So wasu ba sa gane wace ce Sadiya. A rayuwa in zaka hulɗa da mutum, ka fara karanta mutum waye wani tukunna. To wani na wani eh mana wani kawai neman kuskuren ka yake, duk abin da zaka yi na kirki ba zai faɗa ba.
Sosai mana.
To irin wannan mutanen ba sa son ka.
Cewa aka yi wa mun yi faɗa da kai.
Ni muka faɗa da ke?
Shekara 8 da muke abota, mun taɓa faɗa?
A to wani faɗa maka yi tukunna, sai mutum ya faɗa wani faɗa maka yi tukunna.
Mun da ba mu taɓa ganin juna ba, this is the first time.
So Sadiya ba
And I love him more, ina bala'in san shi.
Ni ma wallahi ina bala'in san ki Sadiya, wallahi kai.
Magana. Ga kuma aminin mu.
Eh, ga Aminu, ga baban Abdul zaki.
Ga baban Abdul.
Ai zaka dan ban kare ne mana.
Na'am.
Tsakaninki ga Allah.
Ba za ka sa Hajiya ciki ba.
To Hajiya Sadiya.
Na'am.
Tsakaninki ga Allah. Kina sindiki?
Me sindiki?
Mun diki ba.
Kai dan iska ne, matsala na ne. Wai sindiki.
Sai dai fa Wasu da dama na ganin wannan abin da ta yi da Cizo Germany suna ƙarfafa zargin cewa in ma duk abubuwan da ta dinga yi a baya da aurenta, to yanzu dai babu auren don abin yayi yawa. Amma menene ra'ayinku? A nan kuma jarumin Kannywood ɗin ne ɗan asalin Maiduguri Umar Bana yi wani tsokaci akan dawowar jaruma Mansura Isa harkar fim, wanda a cewarsa hakan san bai dace ba, inda ya bayyana a matsayinta na uwa kuma mace wacce ta aure ɗan masana'antar suka hayayyafa suka rabu, bai kamata ta dawo ba. Ya ƙara da cewa ko da a ce ta yi hakan ne don ta fusata tsohon mijinta, ai sai ta duba 'ya'yansu da ke tsakani. Kana ya nuna rashin dacewar Momo da yadda ya fim da ita a matsayinta na tsohuwar mata abokinsa, inda ya bada misali da Ahmad S. Nuhu. Duk da baya raye da matarsa Hafsat Shehu ta dawo za ta yi fim, Ali Nuhu hana ta yi, in ji shi. Ya kuma bada misali da Adam A. Zango, yanda ya nuna rashin jin daɗin saka matarsa a fim da ya dinga yi a cewarsa.
Mansura Isa, idan ɗaukaka ce, babu wata ɗaukaka da za ki samu a yanzu a masana'antar Kannywood wanda baki samu a baya ba. Haka zalika idan kuɗi ne arziki, babu wani kuɗi da baki samu a baya ba wanda za ki nema a yanzu. Domin idan aka yi magana za ki iya cewa sana'a kike yi, wallahi kina da hanyar da kike neman kuɗi. Wannan shigowa da kika yi Kannywood a yanzu bayan kin fito daga gidan mijinki wato Sani Danja, baki tunani ba, baki nazari ba. A ba mamaki wasu za su iya cewa me yasa bazan nemi numban ki da faɗa miki ba, bani da mu'amala da ke, ban san inda zan samu numban ki ba. Kuma ina mai wato magiya, duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo da Allah a min sharing saboda ya je ga ita Mansura Isa. Mansura Isa, ki sani fa, duk da ma da ke ba Bahaushiya bace, amma a cikin Hausawa kika taso. Kin fito daga gidan mijinki wato Sani Danja, wanda jarumi ne a masana'antar Kannywood. Sannan kuma yanzu kin sake zuwa kin fara yin harkar fim. Ki sani ke uwa ce, ko ba komai, ko da a ce kin yi haka ne ba mamaki dan ki bakanta min rai, tunda ku mata kuna iya yin komai. Maybe kun rabu, kina so ki bakanta mar, zaki iya shigowa harkar. To amma ki sani akwai haihuwa tsakanin ku, akwai 'ya'ya. Harkar fim ba wai ina nufin harkar fim haramun ne ko kuma a'a ya mace ba daidai bane ta yi harkar fim, sana'a ce mai kyau. To amma yanzu duk wanda za ku yi fim da shi, yanzu ba kun yi wani fim da Momo ba, wani fim me Juda ko me Momo abokin Sani Danja ne. Momo sana'a yake yi, dan kun yi fim da shi Momo, ni yanzu in ni ne Momo wallahi ba zan yi fim da ke ba. Saboda me? Saboda Sani Danjan zan kalla. Akwai abin da mutane ne za su dubi abin upside down, ba wai kuɗin ba, a'a al'umma a ya mutane za su kalli al'amarin. Ki fahimce ni? So ya kamata a ce ko yaya ki danne zuciyarki, idan ba za ki koma gidan mijinki ba to ki kau da kanki, ki haƙura da harkar fim ɗin. Saboda ba zan manta ba, a lokacin da Ahmad S. Nuhu marigayi ya rasu, matarsa Hafsat Shehu ake cewa ta yi niyan dawowa harkar fim, Ali Nuhu ya hana ta. Ba don komai ba, saboda akwai maganganu, akwai abubuwa da za su riƙa tafiya suna dawowa. So ɗakin haƙura da harkar da yafi. Secondly, Adam A. Zango kwanakin baya da ya fusata ya yi wasu maganganu, ban ga laifinsa ba. Matarsa shi ya saki mata, ya saki matarsa, an ɗauke ta an sa ta a fim, aka fara saka ta a fina-finai, which is ba daidai ba ne. Idan kuna alaƙa mai kyau, kai ko ba ku alaƙa mai kyau da Adam A. Zango, tunda shi ma jarumi ne kuma babba ne a masana'antar, bai kamata a ɗauki matarsa a sa ta a fim ba, wanda zai iya mai da ita. Yanzu ke da kika dawo harkar fim Mansura Isa, Sani Danja mijinki ne, zai iya dawo da ke, kuma koda ba zai dawo da ke ba, ke kina ganin idan yana kallon ki a fim, yana kallon ki kina shooting fim, dan Allah ya zai ji a zuciyarsa? Ƴaƴan da suke tsakaninku ya za su yi feeling, ya za su ji? Ƴan uwan shi, shi Sani Danja, 'yan uwan shi idan suna kallon ki a fina-finai ya za su ɗauki abin? Ku fahimce ni fa, ba wai ina nufin fim babu kyau bane ko wani abu, a'a, ke ɗin mace ce, kariyar ki zaki duba. Idan namiji ne ba wani abu ai. Duk da ma dai wasu mentalitin wasu matan 'yan boko jahilai, wai what man can do, woman can do better. Ƙarya ne wallahi. Ki nazari, ki nazari Mansura Isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko da muka wallafa wannan labari a shafin Tsakar Gida na Facebook, mun samu tsokaci da dama inda bakuna suka rabu. Wasu na ganin menene laifi dan ta dawo sana'ar da ita kaɗai ta sani, kuma a cikin sana'a ya ganta ya aure ta. Yayin da wasu ke ganin maganar Umar ba tana kan hanya, inda suke tabbatar da rashin dacewar hakan. Ga kaɗan daga ciki. Abdulaziz Ridwan cewa yi, shi waye ce ya sake ta. Ai ko dan ƴaƴan da gare ya riƙe ta yi mata kishiyoyi uku ya fa alkhairi. Inda Ummu Farah ta yi masa martani da cewa kuna mantawa da kaddara wallahi, saboda idan Allah ya rubuta rabuwa auren su ba wanda ya isa ya goge shi. Kawai ku yi musu addu'a inda rabon zama Allah ya daidaita su, ba ja da kaddara mai kyau ko akasin haka ba. Inda Abu Ammar ya ce wannan gaskiya ne. Aisha Lawal Musa ko ta ce wallahi ki dai kina da hankali da nutsuwa. Safiya Braza ciro mu cewa tai wannan gaskiya ne abin da Umar Bana ya faɗa, amma dai su abin kunya gaba suka bashi ba baya ba. Ba zai dame su ba. Allah dai ya kyauta gaba ɗaya ya shirye mu. Da ta sa cewa yi gaskiya Sani Danja ya fi kowa laifi. Ita rayuwa sai dai haƙuri da mace, bari wadda kuka tare iyali da yawa haka. Ku kasance mai yawan juna uzuri. Inda Ummu Farha shi ma ta bashi amsa da cewa kuna mantawa da kaddara wallahi, saboda idan Allah ya rubuta rabuwar auren su ba wanda ya isa ya goge shi. Kawai ku musu addu'a inda rabon zama Allah ya daidaita su, ba ja da kaddara mai kyau ko akasin haka ba. Inda Gimbiya Aisha ku ta bashi amsa da cewa yana da riko ne. Rukayya Haruna ta ce Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Amin. Aisha Aminatu Abdulkadir ku ta yi rayuwarsu ce su yi abin da suka ga zai fidda su. Ummi Glams kuwa Ummi Farha ta bawa amsa da cewa duk da haka ya Allah ne ya halatta saki amma kuma baya san sa. Tunda ba zai maida ta ba ai sai ya barta ta yi abin da ta ga dama. Ta ƙara da cewa ba komai ake ɗora wa kaddara ba. Bayan da za a yi ka ga wuta ka riƙa tsalle ka faɗa kana sani sannan ka ce wai kaddara ce. Wannan ba hujja ba ce, abin da ba yadda za a yi da shi ake cewa kaddara. Inda Ummu Farha ta bata amsa da cewa in fa aka ce kaddara ya wuce tunanin mutum ko hasashe, wasu kaddaran mutuwa ce take raba ma'aurata. Inda kaddara aure sai ta fito ta yi shi, ko maza goma ne Allah ya kaddara ta aura sai ta aura. Ni nan na ga misali kala-kala na kaddara aure. Allah ya sa mu dace. Ita da kuke gani an mata laifi, ban taɓa jin inda Mansura ko Sani Danja ya fito ya aibata dan uwansa ko wanne ya ci laifin dan uwansa ba ne. Kin ga bayan da za su yi ne, maybe a lokacin rabuwar shine alkhairi. Kana ta ƙara da cewa to ni dai na gama nawa magana. Ni dai na san mafi yawanci rayuwa aure da rabuwar aure Allah ya kaddara dole sai an yi su tun kafin a halicce mu. To ban sani ba ko ilimi na ne bai kai in gano cewa ba komai ne kaddara ba. Wannan ganganci ne. Ni dai na faɗa kuma zan sake faɗa. Idan suna da rabon sake zama Allah ya daidaita su. In ba rabo Allah ya ba kowa mafi alkhairi kamar yadda ake so. Minas Glam ta ce to san da ƙoƙari. Ali M Yarima ku cewa yi ni fa na ji daɗin abin nan domin nan gaba dole za a dawo kan batun Adam A Zango. Za a ji irin zafin da ya ji saboda shi ma ya auren fim suka rabu amma aka ci gaba da yin fim da su kuma abokan shi. A hankali layi zai zo kan kowa. Yayin da Sagir Haruna a Salafi shi ko cewa yi dama shi kansa Hausa fim din ba akan ya kamata aka dasa shi ba, kuma ba mutanen da suka san ya kamata ba ne a cikin sa, kuma duk wanda ya san ya kamata ba zai goyi bayan abin da suke aikatawa ba. Shi ko Isa Muhammad cewa yi gaskiya ne maganarka, bai dace ba, amma sai dai ka sani harka ce wacce ba Allah. Kana ina aka saka mata Adam A Zango, ba ku da kishi ne? Kuma ba ku yi junanku adalci, kuna cin duniyar juna ne tsakaninku? To da fatan Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. A nan kuma wannan malamin ne da ya fito yi magana kan iyayen Lilin Baba, ya fito ya karyata kansa kan batun, inda ya bayyana Lilin Baba ya kira sa, amma bai ci mutuncinsa ba. Ya dai bashi tarihin rayuwarsa ne kuma ya haɗa shi da mahaifinsa sun gaisa, inda ya ce ƙarya ne kawai aka ƙirƙira wa mawaƙin. Shi kuma ganin labarin ya cika gari, shi ma sai ya kawo a gurin karatunsa.
Muka buga misali da ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda na samu kiraye-kiraye da dama akan wannan, har hankali na ya kusanta ya tashi ma baki ɗaya kan yaya za a yi a ce ni na furta na ci mutuncin mutum, wanda kuma Allah ya sani cewa mu ba mun yi haka ne don mu ci mutuncin mutum ba. Shi wannan Lilin Baba zan ce kusan ɗan uwa ne a gare ni, kuma ya gaskiya mutumin kirki ne, don ya kiraye ni ya gaya min, kiraye ni ya gaya min briefly history a kansa, wadda wannan kisan da yake yawo kisa ne wadda makiyansa na wasu wadda suke ba sa son ci gabansa suna ta yadawa a cikin mutane. Mu kuma ya kai ga kunnenmu, saboda kisa in ya zamanto mutawatira ya yadu a cikin mutane, to kaga dole ne ya zamanto ya shiga kunnen wasu ya makale, wadda mu ma muka samu muka ji daga cikin wannan kisosin. Amma gaskiya mafi inganci shine kisan bata tabbata ba, kamar yadda an kiraye ni a gida, an kiraye ni nan da nesa, an kiraye ni kusa, an kiraye ni da take ingantacciya.
To amma duk da haka za mu ja hankali masu yada ababai wanda yake na ƙarya, wanda ba daidai ba. Ko da mu ne muka yi wannan, gaskiya kuskure kuskure ne, wanda ya kuskure baya cewa bai yi kuskure ba. To ba na haka ne kuma don in nuna cewa lallai gazawa ba ne, lalala, gaskiya guda ɗaya ne. Wa ma da ba'da al-haqqi illa ad-dalali. Babu wani abun da yake bayan bata, bayan gaskiya sai bata. Duk wanda ya faɗi gaskiya ya faɗi gaskiya ne. Kuma alhamdulillah mun gode shi wannan bawan Allah, duk da mun kira sunansa bai ci mutuncinmu, ya nuna mana cewa lallai mun masa ba mu masa adalci ba, ya ci mutuncinmu. Har ga Allah gaskiya bai ci mutuncinmu ba, wanda shi da karan kansa ya kiraye ni, ya min history, ya haɗa ni ma da mahaifinsa, wanda mahaifinsa ya tabbatar mu lallai ba haka bane. Kuma alhamdulillah ina jin daɗi ga wannan saƙon da ya riske ni. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kusakuran mu dukkan mu, shi kuma da mabiyansa Allah maɗaukakin sarki ya ba su haƙuri. A ni ban yi haka don in cutar da shi ko kuma don in faɗa labarinsa ba. Na kama ne akan abin da ya shafi iyaye wanda suke nagartattu, kuma na sa iyayensa cikin nagartattu. To shi ya sa na faɗi wannan. Ban faɗi wannan don babin cewa in ci mutunci sa ba. Ni tun da nike karatu ban taɓa cin mutunci mai mawaki ba, ban taɓa cin mutunci wani mai ɗan Kannywood ba, ban taɓa magana a kansu ba, ba muhalli na ba ne ma ba ta ne magana a kansu. Wannan abu ne wanda ya shafe su, da malamai sun tai musu ca, ni ba sai na musu.
Sai dai mutane da dama na ganin malamin ya faɗi ba nauyi, yanda ya kawo abin da ba karatu ba, ba tare da yana da ilimi akan batun ba, kuma abu da ya shafi mutuncin wani, daga bisani ya fito yana borin kunya, wanda wasu ko ke ganin hakan da ya shine daidai. Inda tun kafin ya kai ga janyewar ta sama, mutane da dama sun masa jan hankali kan wuce iyaka da ya yi.
Akan iyayensa ne ya kaset na Wuf. Lilin Baba akan iyayensa ne ya kaset na Wuf. Wake-waken da ya ta yin a Wuf da ababen da aka yi a Wuf.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato malam, mun ji daɗin yanda ka iya hango kuskure kuma ka zo kake ƙoƙarin kira da a gyara. Illa iyaka dai ɗan kuskuren ɗan ƙalilan ne. Abin da ya zama ba daidan ba a kansa ake kira a gyara, ba a kama mutum da suna da kwatancen iyayensa da komai da komai sannan kuma a ci masa mutunci a bainan nasu ba. Wannan abin da ka yi, madadin ka yi gyara malam, sai ka ɓata. Amma fa a tawa mahangar, wataƙila ya zama irin karatun da malam ya samu ni ba irinsa na samu ba a matsayin na ɗalibin ilimi. Don haka inda muka yi kuskure muna ba da haƙuri, amma dai ni ana wata tunanin wannan kuskure ne a bisa dalilai barkatai kamar haka. Har kullum abin da nake so malamai su tsaya su dan fahimta shine, a iya malamai Allah ya bawa baiwan su kafe mic a mambari su zagi wanda suka so, su aibata wanda suka so, kuma su sauka babu abin da yake faruwa ba. Dan wuyu ma yana da raɗin haka, haka zalika dan fim ma yana da raɗin haka. Zan iya cewa kaf Najeriya kaf ba wani bawan Allah mai haƙuri a zamanin yanzu dai sama da ɗan fim. Ɗan fim ne kaga idan ɗan TikTok ya taso yana kisan a san shi, zai zazzagi ɗan fim, malami ya zazzagi ɗan fim, yar gari ta zazzagi kowa. In ya tashi trending kawai sai ya zo ya zazzagi ɗan fim yanda ya so. Malam, ɗan kuskuren guda ɗaya ne. Idan Allah ya baka daraja da muƙami na malami, ni ma fa har kullum ina kallo cewa Allah ya bani daraja a matsayina na ɗan adam. Idan har zaka iya hawa mumbari ka kafe ni, ka kira sunana, ka ci min mutunci yanda ka ga dama, to ka sani idan fa zan kalli darajar da Allah ya mun dan adam, ni ma fa ina da waɗanda in suka gani za su ci zafi. Idan duk duniya masoyan malam ne, to ni iya gidanmu masoyana ne. Ni ma zan iya kafe mic in hau mumbari in zazzagi malam yanda na ga dama, saboda ni ma in kare darajata da Allah ya mun ta dan adam. Sai dai akwai, me zan ce ne, akwai girmamawa tsakanin yan fim da wasu malaman wayanda suka san me suke, shi yasa ake daga wasu malaman ire-iren ku kafa ya malam. Amma gaskiya wannan abin da aka yi kuskure ne, kuma ko da a ce mahaifin Lilin Baba shi ya aiko ya ce ka zo ka faɗi wannan saƙon, to ka sani yanzu haka haushin ka yake ji, saboda ka faɗi saƙon ba ta yanda yake. Wai abin tambaya ma ya malam, na ga majority malamai irin ka ku ne daga an yi magana sai ku ce gidanku babu ko TV, in aka ce dalili ku ce ai haram ne. So amma kuma sai na ji malam ka ce wai in je in kalli Wuf. Ka ganin nan malam, wallahi summa tallahi tunda nake, in ka cire tallan Wuf wasu lokutan da suke shigo mun in ina kallon wani abu, wallahi ko hoto ɗaya ban taɓa kula da sunan wai in kalle sa ba. Amma kai malam ka zauna ka kalli dukkan episode ɗin nan na Wuf, komai da komai, kuma ka gane da iyayensa yake. Kawai da ka zo kawo mun bari karsa inda zaka fara kawai ka tafe sunan Lilin Baba kaza kaza. Amma malam, ni na kasa gane a ina ake nemo irin wannan karatun na malamanmu na yanzu.
Wannan bidiyon ni ban da wata alaka ta Lilin Baba ko ta kusa ko ta nesa, kuma ba na fata wannan bidiyon ya zama dalilin da zai sa Lilin Baba ya sani. Wallahi tallahi kawai abin ne bai mun ba, saboda na farko dai na san a irin rigar da yake ciki ni ma a irin ta nake. La'alla wata ranar Allah ya ban ɗaukaka, za ka iya baro kan mambarin nan ka zo unguwan mu ka ji tarihi na kawai ka koma ka je ka faɗa. A baya mala yanzu ayyana abin da ka faɗa akan Lilin Baba, ni ne na sani akan ka na fito na faɗa, me zai faru? Ko ta za ka kai tunin ƙungiyar ku ta malamai za su fito su suna cewa an ci mutuncin malamai, an ci mutuncin malamai. Yanzu idan ka ɗauko fim gaba ɗaya canca ka fim madubin rayuwa ne. Idan na ɗauki abin da ya faru yanzu a kanka a matsayinka na malam, na ɗauki iya abin da kai, na zo TikTok ɗin nan kawai sai na ɗanyi fim ne ma na ɗanyi comedy na saki, ka san me zai faru malam? Malamai ne za su yi gangami su ce ai na shiga rigan malamai, na yi amfani da malinta ta sigar da bata kamata ba, na ci mutuncin malamai. Idan fa na ɗauki irin abin da kai kuma gashi kayan, kuma kai yanzu kayan kuma babu abin da ya faru, kuma ba wanda ya fito ya ce ma kayi ba daidai ba. Wannan wani irin son ɗaukaka ne malam? Eh, ayyana abin da ka faɗa gaske ne, haka ne. Ayyana abin da ka faɗa gaske haka ne, sai ka kalli abin ka ba da misali akan abin, ka ce abin nan ba daidai bane, ka ce ai misali na san wani mahaifi da ɗansa kaza kaza. Wallahi idan ma gaske ne yana ji, wallahi tallahi ya san da shi kake, wallahi ya san da shi kake. Amma sai ka zo ka musu to ayyana ma hakan ta faru, kai kana kallon ayyan da yanzu Lilin Baba yake rayuwa da komai da komai, wallahi ka san ko da hakan ta faru tsakaninsa da mahaifinsa, ya mai ne kawai a bisa gargaɗi, amma har gobe yana da kyakkyawar alaka da mahaifiyarsa. Kai dai ka san wanda ba shi da kyakkyawar alaka da iyayensa wallahi ba zai nutsuwar Lilin Baba yanzu yanda yake, wallahi da tuni ya tarwatse. Me ba a faɗa ba, yana odar koken, yana sai da waye, yana sai da waye. To shine me? Shine me a cikin shugabanninmu na ƙasar nan tamu, majority mutane bila adadin nawa ne aka san suna harkan exhibit, wasu suna caca, wasu suna bin naija, kuma manyan mutane ne da rawani. Kar yi mamaki har a cikin ku malamai akwai masu irin wannan abu. Akwai wanda ya fito ya ce wani abu duniya ne, makomar ka daban, lahirar ka daban. Kawai ma ya sai di a kalla abin da aka yi na kuskure a gyara, amma ba sai an kama suna an ci mutunci ba. Magana ta Allah, ni da ni ne a matsayin Lilin Baba, wallahi tallahi na rantse da Allah in duk duniya za su taru wallahi ba zan bar wannan maganan, wallahi tallahi ba zan bari ba, sai na ɗauki mataki ta fuskar shari'a. Idan kuma ba haka ba, ni ma zan yi amfani da kuɗi na da Allah ya hore min in tashi gang ɗin yara 'yan tatsi ne, ni ma in ajiye su a gefe. Duk sanda wani malami ya hau mumbari ya kama suna na ya zazzage ni haka kawai babu gaira babu dalili, kamar yadda ka yi yanzu ka ci masa mutunci, ni ma sai in kira yaran nan in musu salari, ni ma su hau su kafa su ma su tashi mambarin su, shikenan sai ai wanwan. Ahalinka da magoya bayanka da masoyanka su gani su ji ba daɗi, kamar yadda ni ma nawa ahalin da magoya bayana da iyalaina da kowa za su gani su ji babu daɗi. Dan haka malam, dan Allah a gyara wannan fim kai. Kuma kai malilin Baba, a gurguje a shawarce, in za ka fito kare kanka, ka fito kare kanka, saboda yanzu ba wani ƙungiya ce da a masana'antar fim wanda wai idan an ci mutuncin wani jarumi wai ƙungiyar nan za ta haɗu ta je ta bi masa baya ta kwatan mata haƙƙin sa, balanta naka je wannan ƙungiyar kai korafi. Dama ana zama ne ta cika na ce kowa dai ya san yadda masana'antar take, kawai kowa inda yake a nan yake. Dan haka a shawarcen zaka fito kare kanka ko ka nemi haƙƙinka, kawai ka fito kare kanka ka kuma nemi haƙƙin.